Wato ku bari in gaya muku dalilin da yasa 'yan bidi'a suke cewa baya halatta a ce Allah ya gafarta wa Dr. Idris Abdulaziz. Yau zan gaya muku dalili da kuma irin baƙin cikin da suke ƙunshi da shi a yau. Wato ina son duk masu hankali su yi la'akari, su lura da kyau. Mutuwar Dr. Idris Abdulaziz wallahi ta fi rayuwar Ɗahiru Bauchi. Mutuwar Dr. Idris Abdulaziz ta fi rayuwar Ɗahiru Bauchi. Yau Dr. Idris Abdulaziz yana a jiha ɗaya, a yanki ɗaya da Sheikh Ɗahiru Bauchi. Amma yau gashi Dr. Idris Abdulaziz ko WhatsApp ka buɗa sai ka samu karatun shi. Kana ɗaukar wayarka ko WhatsApp ka buɗe sai ka samu karatun shi. Amma Ɗahiru Bauchi fa, duk alfaharin da ya yi ta yi, da cika baki da ya yi ta yi, da bugun gaba da ya yi ta yi na cewa ya san Alƙur'ani, shi tafsiri a ka yake yin shi, yau gashi an waye gari Allah ya kashe Ɗahiru Bauchi, yana a raye, ba ka jin karatun shi, ba ka jin komai nashi, ba ka jin huɗubar shi, ba ka jin wa'azin shi, ba ka jin nasiha shi, ba ka jin karatun ƙur'anin shi, ba ka jin tafsirin shi, komai na Ɗahiru Bauchi ba ka ji, kuma jiha ɗaya suke da Dr. Idris Abdulaziz. To wannan abun shine baƙin cikin da 'yan bidi'a suke a cikin shi. Ga malamansu amma Allah ya kashe su, suna raye Allah ya kashe su. Wannan shine damuwansu, shine baƙin cikinsu. Duk yadda kaga suna murna suna jin daɗi, wallahi ba murna bace, baƙin ciki ne. Kalli Ɗahiru Bauchi, wani alfahari ne bai yi ba na cewa ya san tafsiri, ya iya tafsiri, ba duk Afirka ba mai iya yin tafsiri irin nasa. Kalla ka ga yanda Allah ya tayar da Malam Ja'far ya danne shi. Yau ba ajin tafsirin Ɗahiru Bauchi, amma ana jin na Malam Ja'far. Yau mutane da dama sun manta da Ɗahiru Bauchi yana raye ko ya mutu, amma Malam Ja'far ba awar da ba a sauraren shi, ba yinin da ba a sauraren shi, ba lokacin da ba a sauraren shi. Shi gashi shehin da duk ya gama rabon falala da kurin falala, an waye gari gashi nan a raye amma tamkar ya mutu yake. To shine yau ɗan yan bid'a suke jin haushi. Kaka ƙara kaka wannan abun shine ke musu haushi. Yau gashi an waye gari a jihar Bauchi ba a magana Ɗahiru Bauchi, a jihar Bauchi ba a magana karatun Ɗahiru Bauchi, a jihar Bauchi ba a magana sauraron huɗubar Ɗahiru Bauchi, a jihar Bauchi ba a magana komai na Ɗahiru Bauchi. Wa ake magana? Dr. Idris Abdulaziz. Dr. Idris Abdulaziz. Yau gashi Dr. Idris Abdulaziz ya rasu, amma yau wasu suke ƙara sanin shi. Yau Dr. Idris Abdulaziz ya rasu, amma yau wasu suke ƙara sauraron wa'azin shi da huɗubar shi, a daidai lokacin da shi Ɗahiru Bauchi yana nan a cikin Bauchin, yana a raye, amma ba ka jin komai nashi. To wannan yana damunsu, wannan yana damunsu, wannan yana cutar da su. Don haka babu hanyar da za su yi, shine kawai bari su fito su saki fatawa cewa ba ya halatta a ce Ɗahir, me yake suna, Dr. Idris Abdulaziz bai halatta a saurari me yake suna, afwan, a nemi Allah ya gafarta mishi. Wai dalili saboda ya ce ba ya son ceton annabi. Shi cewa ya ceton Allah yake su, annabi ma yana neman ceton daga wurin Allah ne, to kai ma ka neme shi a wurin Allah mana. Dan Allah ya cewa ne, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi.
Wa ya isa ya ceto a wurin Allah ba tare da izinin Allah ba? Ka nemi Allah ya baka izini ka yi ceto. Annabi ma zai nemi izini ne a wurin Allah a bashi ya yi ceto. So don haka 'yan ɗariƙu, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Sunna annabi ba ku iya komai a kanta, tauhidi ba ku iya komai a kan shi. Yadda kuka ga Malam Abubakar Gumi lokacin da yake raye ya kai muku ko'ina, kuka matsu Malam Abubakar Gumi bai rasu ba. Bayan ya rasu, kun samu hutawa? Kun samu kwanciyar hankali? Tambayar ku nake yi, lokacin da kuka matsu Malam Abubakar Gumi bai rasu ba, da ya rasu kun samu kwanciyar hankali? Kun samu natsuwa? Sai Allah ya tayar da irin su Sama'ila Idris, irin su Yusuf Sambo, irin su Abubakar Giro Argungu, irin su me yake suna Alhassan Sa'idu Jos, irin su Sani Yahaya Jingir, suka ci gaba da me yake suna fatattakar biɗa da shirka. Ana nan suna cikin wannan aikin. Tafsirin da Ɗahiru Bauchi yake bugun gaba a duk Afirka ya fi kowa iya tafsiri, sai Allah ya taso da Malam Jafar. Ka je ka saurari tafsirin shi Ɗahiru Bauchin da tafsirin Malam Jafar, ka saurara ka je kana haɗa su. Sai Malam Jafar ya zo ya danne Ɗahiru Bauchin, tafsirin sa ya kashe na Ɗahiru Bauchin. Dama kawai propaganda ce. Sai yau gashi shi da yake bugun gaban ya fi kowa iya tafsiri, ya fi kowa sanin Ƙur'ani, yau ba ajin karatun shi, ba ajin tafsirin nashi, na Malam Ja'far ake ji, na Malam Ja'far ake ji. To don haka abin da za mu ce, ‘yan bidiya, mutu bi ghaizikum, mutu bi ghaizikum. Malam Ja'far haka shi ma lokacin da yana raye kuka yi ta fatan Allah ya sa ya mutu ku futa, ku samu sakewa. Aka zo aka kashe Malam Ja'far, kun samu huta, kun samu natsuwa? Kwatsam sai ga Albani ya fito. Albani ya kai muku ko ina, shi ma kuka yi ta fata da dai ya mutu kun futa. Allah ya zo ya karɓi abin shi. Ana nan Dr. Idris ya fito, shi ma ya fito. Kuma abin da zai ƙara baka mamaki da harkar sunna da tauhidi, duk wani malami ya rasu, sai kaga wanda zai zo bayan shi ya fi shi kaifi, ya fi shi tsanani. Ka je ka diba kaga, ana ganin Albani, Sheikh Albani yana tsanantawa, da ya rasu Dr. Idris ya zo, sai da ya kai duk wani ɗan bidi'a, duk wani ɗan bidi'a Dr. Idris ya kai mai wuya. To ko yanzu albishir ɗin da muke baku, ku jira ku ga Allah zai koma taso da wanda ko waɗansu waɗanda wallahi za su dinga fatattakar bidi'an nan da shirkan nan fiye da yanda waɗancan suka yi. Allah ba zai bari shirka ta rinjayi tauhidi ba. Allah ba zai bari sun me yake suna biɗa ta rinjayi sunna ba. Don haka abinda muke cewa, mutu bi ghaizikum, ku mutu da baƙin cikin ku. Dan kun ce ba a cewa Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz, shi zai hana Allah ya ƙi mai rahama? Shi zai hana Allah ya ƙi mai rahama? Wai Shehu Tijjani ya ce wai in mutum na zagin Tijjaniya, wai ya mutu bai tuba ba, wai ya mutu dan wuta. Dan haka ba a cewa wai shi waye Tijjanin nan? Wai shi fa asalin shi dan 419 ne. Tijjani aikin da yawa, ta'addancin da yawa manzon Allah a cikin addinin Annabi, babu wani mutum a tarihi da ya ci mutuncin addinin Annabi, ya hana mabiyan Annabi su bi tafarkin Annabi kamar Tijjani. Babu. Illar da Tijjani ya yi wa addinin Musulunci, wallahi Musailamatul Kazzab Musailamatul Kazzab, wanda ya iddi'a'in annabta bayan rasuwa Annabi, wallahi bai yi wa addinin Musulunci illar da Tijjani yayi wa addinin Musulunci ba. So don haka, 'yan biɗa, ku shirya, Allah zai taso da waɗansu waɗanda suka fi Dr. Idris zafi. Kuma mutu bi ghaizikum. Abinda muke cewa, waɗannan malaman duka Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa aljanna ce makomanmu da mu da su baki ɗaya.